Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Wannan sako za ku ji yadda margayiya jaruma Hawa Maina ta kafa tarihi. Yar gidan margayiya jaruma Hawa Maina kenan, Maryam Bukar Hassan, wacce ta kasance fitacciyar mai waƙar baka, ta yi nasarar zama jakadiyar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations. Hawa Maina ta taka rawan gani a masana'antar Kannywood, duk da ta rasu ta kafa tarihi a Kannywood da wajen Kannywood. Tarbiyyar da ta bawa 'yarta ya saka ta zama jakadiyar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin Najeriya ta yi maraba da naɗin Maryam Bukar Hassan a matsayin jakadiyar zaman lafiya. A ranar Litinin da ta gabata, gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta karɓi bakuncin Maryam Hassan, wadda ta yi nasarar zama jakadiyar zaman lafiya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya karɓi bakuncin jakadiyar da tawagarta a fadar shugaban ƙasa, inda ta bayyana farin cikin gwamnati da shirinta da yin aiki da jakadiyar 'yar asalin Najeriya don ƙarfafa zaman lafiya a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Da yake jawabi ga tawagar ta Global Advocate for Peace ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Shettima ya bayyana Maryam a matsayin mace mai tsayuwar daka wajen sadaukar da basirarta ga wanzar da zaman lafiya, musamman a wata kasida mai taken "Rikici bai da addini. Wannan ce Najeriya da muke fata. Ni a wurina ma wannan kasidar ce bakandamiyar Maryam," inji Shettima. Haka zalika, Shettima ya jaddada tsayin dakar da Maryam ta yi na ganin abubuwa sun daidaita a mahaifarta, wato jihar Borno, duk da ƙalubale ta fuskanta, a matsayin wani abin yabawa. Mataimakin shugaban ƙasar ya tabbatarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya goyon bayan gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin su za ta yi duk mai yiwuwa wajen baiwa Maryam sauran matasa goyon baya da tallafa musu. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.